Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda na yi alkawari, za mu fara koyon DEX trading a hankali, amma za mu fara da abin da zai kiyaye mana dukiyarmu sosai, saboda asara tana yawa, tana da yawa sosai a DEX trading. So na ce za mu mai da hankali akan duk wani risk management da zai taimake mu. So sai na ga bari mu fara da wannan saboda yana da muhimmanci sosai. Yadda za ka saita auto buy da wani bot da kuma auto sell. Dalilin yin haka shine baka da matsala ko da ka fita ko an yi saurin fita a kasuwa ko ana ƙoƙari a dump ka, duk yana iya faruwa a DEX. To baka da matsala, wannan bot ɗin da ya kai inda ka sa masa kawai zai fidda kai a kasuwa. Baka da wannan matsalan gaskiya. Sai nake ganin ma inda ya fi dacewa ma a saita stop loss da take profit ma, ina ga kaman DEX ne, a nan ya fi cancanta ma ka saka. Kar ka yadda ka shiga DEX, kar ka yadda baka sa stop loss da take profit ba. Sannan a gurguje bari in gaya mana shi DEX trading da kuma degen suna da bambanci. Zan mana bayani a taƙaice kaɗan. Idan muka ci gaba da tafiya zan faɗaɗa bayanai insha Allahu. Shi DEX trading yawanci ana yin su ne akan ƙananan token masu ƙananan market cap wanda suka jima a kasuwa, wata 2, wata 6, shekara ɗaya da sauransu. Suna da less risk akan wadda suke yin degen. Shi kuma degen shine sabon coin da wani labari ya sa aka ƙirƙire shi, ko wata magana ta shugaban America ko mai kuɗin duniya Elon Musk ko shi Trump ɗin ya yi, ko wani abu dai da ya faru na labari yana sa a ƙirƙiri token, minti 30, awa ɗaya kawai an gama da wannan kasuwar. So yana da kyau ka san cewa wanne za ka yi, degen za ka yi ko DEX za ka yi. So insha Allah duka kowanne zan ɗauko wani ɓangare in nuna mana, in ya so kai da kanka ka zaɓi wanda ya kamata sai ka yi shi. Domin ka san abin da kake yi shine abu da yake da mahimmanci ƙwarai da gaske. So abu na farko, wayannan bots ne gaba ɗayansu da kuke gani a Telegram, dukkansu suna da alaƙa da DEX trading, kuma insha Allah ɗaya bayan ɗaya duk zan nuna mana yadda ake aiki da su da ma wasu da kuma yadda za ka amfana da su insha Allah rabbi. Yau za mu fara da Trojan wannan kenan, inda na ce za ka yi amfani da shi ka saita stop loss da take profit ɗinka. So idan kana da shi, akwai bidiyo da na yi na sa mana shi, yana nan ko a Facebook ko a YouTube channel, yana nan akan yadda za ka yi connecting Telegram bots ɗinka, Trojan kenan, da kuma Phantom Wallet ɗinka, domin ka sanya kuɗinka a Phantom Wallet, daga nan sai ka jawo shi ya zo kan Trojan ɗinka. So bari mu je. Idan ka zo ka zan yi dropping mana ina ga link ɗin wannan Trojan ɗin domin ka samu mai kyau daga ciki. To amma dai in ma ka same shi, to ka tabbatar akwai number of wannan mutane a wannan group ɗin, 25,000. To in dai ka ga mai 25,000, to shine sai ka yi installing nashi. So da ka yi installing nashi ka buɗe shi, zai kawo maka homepage ɗin. Bari in kawo mu homepage. So zai kawo maka nan wajen. To da ka shigo, abin da za ka yi, already dama na san maybe ka kalli wancan bidiyon yadda za ka haɗa a Phantom Wallet da shi. To idan ka zo nan, abin da za ka yi kawai sai ka zo settings ɗin nan, sai ka danna shi. Idan muka danna setting, muna shigowa sai mu zo nan auto buy. A kunne yake amma za mu iya kashe shi idan mun gama. Wannan shine kunnawa. Idan muka yi haka mun riga mun kashe shi, ya zama off, ya zama off. Idan kuma muka ƙara danna shi, to ya zama on kenan, kun ga ya zama kore. To next abin da za ka yi shine idan kana da wallets da suka fi guda ɗaya ko biyu, to za ka zo ka danna wannan settings ɗin ne, duka za su yi appearing, sai ka zaɓa. Duk wanda ka zaɓa zai nuna maka, ya nuna ma ya yi selecting, kaga selected kenan. So abu na gaba da za ka yi shine sai ka zo ka saka iya kuɗin da kake so a riƙa sa maka koyaushe ka saka contract address. Ma'ana a nan za ka saka iya Solana, saboda akasari ana sa Solana ne domin a yi trading da shi in dai shi token ɗin akan Solana yake. In kuma a BNB ne, shi ma za mu zo kan shi in Allah ya yarda nan gaba kaɗan. Sannan za mu yi magana akan wannan slippage ɗin, sannan za mu yi magana a liquidity, za mu yi magana da wannan, sannan za mu yi magana akan wannan. Ok, idan ka yi selecting wallet ɗinka gaba ɗaya, to sai ka zo amount. A nan ya kamata ka lissafa ka gani wannan 0 point ɗin da na sa, 0.05 ɗin nan is about kusan zan ce dala 10 ne. So za ka iya saka 0.03 ma idan kana so, misali dala 5 da wani abu kenan. Duk yanda kake so za ka iya sawa kuma zai yi lafiya lau. Sai Shine wanda duk lokacin da ka sa contract address, iya wannan kuɗin da ka saka shi za a ɗauka a Solana ka kawai a saya maka wannan token ɗin. Na biyu kuma shine na gaban shi, slippage. Shi kuma slippage shi yake saka ake saya maka da wuri da kuma sayarwa da wuri. So akasari ana amfani daga ɗaya zuwa biyar ne. Za ka iya barin shi uku ko huɗu ko biyar, kowanne ma za ka iya sa shi kuma zai iya yi. In ka ga dama za ka iya sa biyu ma kuma zai zauna lafiya lau, kun gani. Sannan akwai liquidity, wannan kenan. Shi kuma ya kamata ka bar shi a wannan 1000 ne. In ka ga babu, kai ka danna kan shi kamar haka, sai ka saka 1000, saboda kowane token ne in dai har ba shi da liquidity da ya kai 1000, to kar ma a saya maka shi saboda akwai hatsari a kai. So ka riga ka gaya masa wannan. Sai kuma market cap na kowane token da za a saya maka maximum. To a nan wajen bari in gaya mana wani abu. Ni idan degen zan yi, gaskiya idan aka samu token da ya kai 500,000, ni bana so a shige in ya wuce kai a shigar mun shi gaskiya. Yauwa, idan misali DEX ne kuma ina da target da zan kwana 2 ko 3 a kai, to zan iya sawa in ya wuce miliyan 1 to a sauke mun shi a fita a kasuwar. So ya danganta da abin da za ka yi a nan wajen. So za ka iya editing nashi, za ka iya sa masa miliyan 1 in kana so kamar haka. Zai hau miliyan 1, gashi nan. Duk token ɗin da ya fi miliyan 1 a market cap, ko ka sa contract address ɗin shi ba za a siye shi ba. Ba za a siye shi ba saboda ka sa idan ya fi kar a siye maka shi. Sannan abu na gaba akwai kuma renounce. Shi kuma wannan shi ma za mu zo mu faɗaɗa bayani a kansa, amma ka tabbatar ka sa yes ɗin nan, domin idan token ba a renounce ba shi ma akwai question mark a kansa. To sai ka yi ticking ɗin wannan koren, domin in ka danna shi zai koma ja. To kar ka bar shi a no, sai ka danna shi sai ya koma yes. Idan ya koma yes, to shi kanshi bot ɗin zai tabbatar da cewa token ɗin an yi renounce nashi kafin a ce ya saya maka. So wannan shine a taƙaice. Bari in ƙara mana bayani kaɗan. Idan ka zo kai selecting wallet a nan, in wallet ɗin da yawa ne, in ɗaya ne ma ƙwaya ɗaya ne, amma ka tabbatar ya nuna wannan good ɗin, ka yi selecting kenan. Shi kuma a nan settings ɗin za ka zo ka duba. Na biyu kuma sai ka sa nawa kake so a riƙa shigan maka a kasuwa. Sai ka saka iya kuɗin da kake so a sa, amma kai lissafi Solana 0.03 ko 4 nawa ne a dala, sai ka san wannan kafin ka yi. Sannan slippage za ka iya sa shi a 2 ko 3 ko ma 5. Sannan liquidity ka tabbatar ka bar shi a 1,000 saboda kare hatsari. Sannan maximum MC ɗinka kuma market cap ɗin ya zama na wani irin trading za ka yi, DEX za ka yi ko degen, a nan zai bambanta. Ni dai abin da nake idan degen zan yi, sabon coin ne, to duk coin ɗin da misali an buɗe shi awa ɗaya ko wani abu, in dai ya wuce 500,000 ba zan shige shi ba. Yawwa, ba zan shige shi ba. Amma yana 200,000 zan iya shiga. In na samu 1x ma ya kai 400,000, zan sa dala na 20 in fita a ciki. So wannan shine. Sannan sai renounce, ka riga da ka gama settings ɗinka na auto buy. So next shine sai ka saka auto sell, gashi nan shi ma a ƙasa, kawai sai ka danna shi. So da ka danna shi, ga nan profile ƙwaya uku, amma bari mu yi creating sabo so that sai ku gani wannan wadda nake aiki da su ne. Sai ka danna wannan new ɗin. Da ka danna new, sai ka zo ka danna wannan add orders ɗin nan, sai ka danna shi. Da ka danna add orders a nan, so abu na farko da za ka yi a nan wajen, wannan wurin da aka sa TP nan, a nan za ka sa stop loss ɗinka da farko kenan, stop loss ɗinka. To sai ka zo nan wajen shi stop loss kuma akasari za ka ga in an samu stop loss ko wasu ne suka sa maka screenshot, za ka ga minus wani abu ne. So a nan kai ma minus ɗin za ka yi amfani da shi, misali 30%. Duk lokacin da aka samu 30% minus, ta faɗi da kashi 30, to sai ka saka nawa kake so a sayar maka. Idan kana so ka fita a kasuwar gaba ɗaya ne, sai ka sa 100% a nan, sai gaba ɗaya a sayar ma. Ana samun minus 30% to ba za a yi rug pulling da kai ba, sai a sayar maka gaba ɗaya. In kuma aka samu 30%, in baka so a sayar maka gaba ɗaya, sai ka ce a sayar maka kashi 70 misali, sai a bar maka kashi 30 a cikin kasuwar, still kana ciki kenan. Slippage ɗin nan kuma sai ka mai da shi 5, sai ka mai da shi 5. So wannan ka sa stop loss kenan. To ya za ka yi ka sa take profit? Sai ka zo ka ƙara wannan order ɗin plus. Idan ka ƙara shi a nan, to a yanzu ne za ka sa TP naka. Ga nan TP a nan, kawai sai ka danna ka ce ok, to TP nan bari ka sa 100%, ma'ana in yi 1x ko 2x shikenan sai a sayar maka. To idan yayi wannan 2x, nawa kake so a sayar maka misali? Sai ka danna amount. To tunda yayi wannan, a sayar min misali kashi 75, a bar min 25%.
To in kana so kuma za ka iya ƙara wata order a kai, sai ka ce wannan 25% ɗin naka kuma, alal misali, inda zai yi ninku sau biyu, 200% kamar yadda na saka, to sai a fitar maka shi gaba ɗaya a kasuwar, sai ka sa 100. So kaga anan ka saka abu uku kenan. Na farko ka sa stop loss ɗinka, idan ta tafi minus 30 a sayar ma kashi 70. Abin da ya rage kuma idan aka samu ya tafi times 100, to sai a sayar maka 75% na abin da ya rage. Idan shi kuma 75% har yanzu abin da ya rage akwai 25%, alal misali, sai aka ƙara gaba aka je 200, to sai a fitar da kai gaba ɗaya kenan. Wannan shine ka saita stop loss ɗinka da kuma take profit ɗinka a Trojan bot. Idan ka gama, kawai koma baya za ka yi, ka riga da ka gama. Kawai abin da ya kamata ka yi shine idan ka ɗauko contract address, kawai pasting ɗinta za ka yi. Kana pasting ɗinta za ka ga an shiga maka kasuwa, an sai ma wannan coin ɗin. Sannan ya danganta da setting da ka yi, ana samun alheri daidai yadda ka saka za a fita, ko ana samun faɗuwa kaɗan za a fita. Ya danganta daga irin setting ɗin da ka yi. Wannan kaɗan daga ciki, akwai wasu ƙananan sirru, insha Allah zan ƙara bayyana mana su a video na gaba in Allah yadda. Za mu fi mai da hankali akan risk management, mu kula da dukiya sosai kafin mu fara neman alkhairi. Amma a DEX ana samun alkhairi ƙwarai. Allah ya mana jagora. Masu tambaya su yi dropping mana comment section. Masha Allah.